Ai kawai je ki kama ruwan sanyi in sha, saboda ina ciki ina ganin jarabawa duk gaba ɗaya garin nan a tsane ni. Ai a yanzu a shekaru na hakan ya kamata a ce ko da miliyan 1000, biliyan ɗaya kenan.
Za fa kai kuɗi, komai ya zuwa ƙarshe.
To, Ko da a ce biliyan 1000 na miliyan 1000 biliyan 1 kenan in fara maneji, amma a ce har yanzu wai makwabcina ga katanga ga katanga, wannan antena ta tsallako tsakar gida na mana, ba shi kenan ba.
Ba ga kuɗin zai zo hannunka ba.
To shi kenan.
Ba shi kenan ba.
Kawo min ruwa in sha. Mutane ban da baƙin ciki, ba ni ya kamata a ba biliyan 19 nan ba.
Ba zai gane ba.
Haba, ai ba zai ma taɓa ganewa ba. In kuɗin nan suka zo, ai mun warke, za mu huta mu ji daɗin rayuwa.
Allah hajiya.
Sosai ma.
Wa hajiya, nawa ake biyan kuɗin jirgi zuwa Dubai?
Ah, ka taɓa sani ba.
Kai ta wa ya gani Rufa'i.
Za ka shiga sabuwar rayuwa.
Ai suna zan canza.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi, wani sai ya nema ta hanyar halak, wani ko sai ya ɗan kauce. Zafin nema ba ya kawo samu, haka Hausawa suka ce. Bugar ka can, bugar ka can, in ba ka rabo ba ka samu. Sai ta zuciyar ka ɗan adam, shi arziki ainihin Allah ne.
Tun da kaga zan buɗe gate ɗin nan kake ta mita. Ha, wai an gaya maka kai kuɗi banki wasa ne? To bari in gaya maka, sai an ɗauki bayro, sai an ɗauki takarda, saboda a koya maka yadda za ka yi signing idan za ka dinga zaren kuɗaɗenka.
Wani irin sani kai kamar da ni wani fa gidaje, na fa san abin da nake yi. Ni fa kuɗin nan fa da so ne ko ɗan sanda ma mu to da shi. Me kun riƙa tafiya da su a haka?
Me magana gara a nan ko magana ɗan sanda? Yanzu baka yadda da ni ba ne? Na ce baka yadda da ni ba ne?
A kai na yarda da kai, wai saboda tsaro.
In tsaro? To shikenan, bari in kulle gate ɗin in zo in ɗau bayro in fara koya maka saka hannu a nan wajen. Ina zuwa.
To. Ha? Haka kawai. Kai ka san yadda ake kafa kafa da kuɗi kuwa? Bari a wannan zamani da kowa idansa idan kuɗi. Ha? Ni ba haka muka yi da kai ba, ni cewa muka yi da kai za mu tafi banki, amma ka ɗauko ni ka shigo ne cikin gida.
Ka jira ne sai mita kake.
To ba dole mita ba, haka muka yi da kai? Ha? Ni abin da muka yi da kai za mu je banki za a je kuɗin nan, ba cikin gida za mu shigo ba a ka kuɗin nan, ka zo ka aje ni a nan.
Kai ba gidaje ba ne. Kai ba gidaje ba, ni ne ba gidaje. Na ce ni ne ba gidaje. Ba gidaje, ni da kai za mu ga waye ba gidaje. Ina zuwa. Sawa.
Adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi. Wani sai ya nema ta hanyar halak, wani ko sai ya ɗan kauce. Zafin nema ba ya kawo samu, haka Hausawa suka ce. Bugar ka can, bugar ka can, in ba kawo ba ka samu. Sai ta zuciyar ka ɗan adam.
Ina gaya miki yana ganin kamar wasa ne. Ni na ji a jikina, na ji a jikina, na gaya miki, ni na ji a jikina cewa zan yi kuɗi. Zan yi kuɗi.
A sai yanzu ne daga kuɗi na gansu zahiri.
Aiho, cash, na ce cash.
To yanzu ya kai da gawar?
Ina da can wajen hayin kumashi, to ba akwai jeji ba, ba akwai rafi ba. To kin san rafin akwai kadoji, akwai manyan kifaye. Kawai sai da na je tsakiya, kawai sai na jefa shi. Addu'a ta idan wani kifin ya yi haka da bakinsa, shi kuma ya taho sai su haɗe. Ki ji ruf, ya rufe ne.
Tun ɗazu nake ta addu'a, na ce Ubangiji Allah ya saka da wani ya ganka.
Ba wanda zai ganni, ba wanda kuma ya ganni. Kuma in Allah yadda wani kifi ne zai mai haɗiyar dabina kawai ƙuro. Ya gama da shi. Ban yi ƙoƙari ba.
Ka yi ƙoƙari, tun ɗazu nake addu'a.
Ya kamata aiki ce mun champion don ni na san ni mai ƙoƙari ne.
Gaskiya kai mai ƙoƙari.
Yanzu abin da nake gaya miki, akwai wata miliyan 20, miliyan 20 da na tanada. Yanzu wani ɗan kasuwa ne ya ce min wai zai kai ni gidan shi. In ji sha sha sha. Maimakon ya tafi banki ya kai kuɗin shi, wai zai kawo min, ni ga ma'aikacin banki ta leburanci, wai in sa mai. Uban waye hana shi zuwa makaranta? Uban waye ya hana shi zuwa makaranta duk garin nan, ki gaya mu?
Babu.
Wato ni da na yi karatun, na yi bautar ƙasa, na gama. Kawai sai dai su suna da kuɗi, ni ina wahala, ina bautar ƙasar da na yi.
Ba za ka yi ta a banza ba. Ina.
Ki bari kawai. Ai shi ya sa kawai yanzu kin ga daman burina na ce kuɗin farko miliyan 30. To yanzu ga 17, ga 20, nawa? 37. Kin ga an samu rara kenan.
Haka ya kamata. Yanzu dai bara in zuba maka lemo, na ga ka ɗauko rana.
To ba damuwa, zuba. Da duka kawai. Yawwa, yawwa matar arziki. Kin san wannan abin da sanyi fa.
Ai shi sa ne maka tanadinsa.
Amma da sanyi.
Ko?
Allah.
Ai shi sa na tanadar maka shi.
Kina ji na? Wato idan na je na ƙara miki aure ko? Na ƙara miki aure.
Ya dai?
Me a cikin nan wajen?
Ni ba a ciki, ba komai a ciki. Ya haka dai?
Kafin mu zo ga wannan maganar.
Shi ne ma akan gaba.
Kin san ita rayuwa ba ta yiwuwa sai da kuɗi, to kuɗi sun samu.
Kuɗi sun samu ga su.
Yanzu abin da za ki kina ji?
Zan sake duba wasu ko ina ne sai mun ɗauki ga sa ta a mota.
Shikenan, isan duka je ka duba.
Hello?
Hello, hello Zainab. Eh, ni ne.
Dan girman Allah, me ya faru? Me yake faruwa ne? Dan Allah ka faɗa mu. Wallahi da ka kira har na ji daɗi.
Kina ji ba? Dan Allah abin da ya faru da ni da ke ɗazu ki yi haƙuri.
To shikenan, ba damuwa. Na? To shikenan. To yaushe za ka zo?
Ki yi haƙuri, zan zo, zan zo, zan zo, zan zo. Insha Allah zan zo in same ki.
To Allah ya kawo ka lafiya. Ina jiran ka. Har na ji daɗi wallahi. Hankalina har ya kwanta.
Kin san ina son ki. Ki ki haƙuri, zan zo. Yau to sai na zo.
To shikenan, ya wuce. Sai ka zo.
Yawwa, Baba Alhaji. Da muke ta kewayen neman kamar neme kamar rasa. Wallahi kaga Ahmad ce yana Ahmad ne yana gida gaba ɗaya ba kansa ba gindi. An rasa yadda za a yi, shine muka ce bari mu zo mu ɗauke ka.
Shine waya kamar mata kiran waya kamar busy kike da danna mana.
To ku kai shi asibiti mana.
To ai shine muka zo gurin ka maganan mota a taimaka a ɗauke shi a je a kai shi.
Wala ina da uzuri ne, don Allah ku kai shi asibiti kawai.
Babban Alhaji dan uwanmu ne fa. Ko ka manta ne? Dan uwa ne, abokinmu ne da ni da kai da shi dukan mu.
To shi ya ce muku ina da uzuri, yanzu uzurinsa ya fi nawa saboda Allah.
Amma babba Alhaji Kabam, Ahmad fa aka ce maka yana kwance ba lafiya fa. Yana gida, muka ce bari mu zagayo gurin ka tun daga ka da mota a ɗauke shi a je a kai shi asibiti. Ko baka fahimci me muke faɗa bane ne?
Dan Allah ina zuwa, dan Allah. Dan Allah shi ya ce ga adai da sahu, ku haushi ku je ku kai shi asibitin, ko zan zo asibitin in same ku dan Allah.
Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai. Kada fa mu samu matsala asirin mu ya tono. To gaskiya ka yi ƙoƙari. Tam shi kenan. What? Sani? Sani da zuwa, ashe ke ce ke?
Sani ce.
Sani.
Yau ya gida?
Lafiya ƙalau. Da Allah baki ga wani a waje bane a nan haka?
Ban ga kowa ba. Ya aka yi?
Ok, a'a ba wata matsala, shikenan.
Amma ya na ganki gabaki ɗaya yau ba a cikin hayyacinki ba.
Wallahi ban da lafiya ne, bana jin daɗi kwata-kwata.
Me ke faruwa?
To yanzu mun yi waya da mijina zai zo ya kai ni asibiti.
To mu je mana in zauna, in so kin ga sai na raka ki.
A'a ba wata matsala, ki je kawai. Mun yi waya zai zo ya kai ni, ba daɗi kuma ya zo ya tadda ki ya ga kamar za a baki ke kaɗai ne.
Kamar yaya? Kin san daman fa ni nake raka ki asibiti ko?
Na gaya miki ba na jin daɗi. Babu wata matsala, ba komai.
Yanzu kina nufin in je kenan?
Gaskiya ki je, kin ga yanzu kada ya zo ya ga a barki ke kaɗai kina zaune ba daɗi. Kawai tun da ya ce zai kai ni kawai babu wata matsala, ki je.
Shikenan ƙawata, ta nake kira. Idan kun dawo, na dawo.
To shi kenan ba matsala.
Allah ya ƙara sauƙi.
To na gode.
Hajiya, kina ji ba? A'a, ai na gaya miki da wannan jan motar na fito wata kika koyi mota akai ba? Eh, gawar tana ciki. Wallahi duk inda ya kamata in je fara, na ga mutane sun sa ido akai. A'a, tana cikin motar amma duk abin da ya kamata. A'a, ina ba zan kira, ina zuwa. Haba dan Allah Zainab, ya haka? Nan ma sai kin bi wannan? A'a.
Ya za a ce tun ɗazu ina kiran ka a waya ba za ka ɗaga wayata ba, wai me yake faruwa da kai ne? Har abokananka fa muka je da su neman ka ba mu ganka ba. Ina ka shiga ne wai?
To a'a, gafara da cikin motar dan Allah. A'a, kin ga Zainab, ki je gida zan zo in same ki. Ki je gida zan zo in same ki nace ko? Haba.
Burin ɗan adam kenan har abada san ya ƙarewa. Arziki nufin Allah, mai haƙuri wata ran yakan samu. Burin ɗan adam kenan har abada san
Abokina, kaga tun yanzu ko? Kaga wulakanci. Wai yanzu wannan gayan tun ba a ji yan kafi da ba har an fara ganin hanji.
Gaskiya.
Wai Ahmad, mu zo mu gaya maka ba shi da lafiya, a zo a kai shi asibiti, ga mota ka zo da ita a hannunka, amma wai mu zai wa rashin mutunci, mu zai wulakanci, mu zai tala ƙasa ido, shine ya ja ya tafi ko?
Ni babu abin da ya fi ɓata min raina. Wato mu uzurin gaban mu dan uwan mu ne, yadda yake dan uwan mu haka shi fa dan uwansa ne.
To.
Yana kwance asibiti babu lafiya. Ya kamata a ce uzurin mu ya kamata yayi, ba wai uzurin gabansa ba. A gani tun daga nan ma an fara samun matsala da kai samun abu.
Kaga dakata in gaya ma nawa. Wannan fa ilimi ne babba, karatu ne mai girma wannan, gwara da Allah ya sa tun yanzu ya fara mana haka. Domin yanzu kamata ya mu tashi kurin tsaye, kayi karatu na yi, shi ma karatu yi.
Sosai ma.
Mu nemi na kanmu kurin, saboda ka san matsala guda ɗaya?
Sai ka faɗa.
Dogaro da wani Allah ba Allah ba babban matsala ce a rayuwa.
Mu rabu da shi, mu rabu da ƙarerayin da ya mana kawai, mu bazama mu je mu nemi na kanmu mu ma kuran. Allah ya ba kowa sa'a, shi kenan ya fi sauƙi. Ko ya ka gani?
Gaskiya ne, wannan ma fa shawara ce, saboda haka kai namiji ne, namiji ne saurayi, ba tsufa muka yi ba, ni ma haka saurayi ne.
Ƙwarai kuwa.
Yadda shi ma ya je Allah ya bashi, mu ma Allah bai manta da mu ba.
Shikenan.
Da ƙarfin mu a jikin mu sai mu je mu nema, an Allah da Allah duk zai ba mu abin da za mu sha insha Allah.
Kai baka san wani abu ba ma. Wallahi tallahi ba dan ina tsoro ba ko wallahi kamar in shaƙe shi wallahi.
To ai abin bai kai na faɗa ba, ai ba faɗa ba ne, abin za mu yi shi, mu nemi sauƙi, mu rabu da shi lafiya. Mu rabu da shi lafiya.
Ka zo kai mana ƙarya ka ce zaka babbake mana giwa, zaka babbake mana ɗawisu, in kayi kuɗi zaka yi mana wannan, zaka yi mana. Ka ga wai tun yanzu daga fara samun yadda dama ba fa ma kuɗin aka yi ba fa. Ya fara mana wulakanci.
Muna irin su ai. Mantuwa ne dan adam nasa irin wannan. Muna da irin su ya zo su lallabe mu, amma suna samun burin su fa shikenan fa sun manta da mutane.
Shikenan ya je ga duniya nan ga Allah.
Rayuwa ce, haka ne.
Ba na abu, mu je kawai.
Allah ma bai manta da mu ba.
Ni mu je mu shiga.
Kin san wani abu, Zainab?
Sai ka faɗa.
Ni fa ji nake kamar in ɗauki zan yi in goya ki a gadon bayana in tafi da ki.
Allah ko?
Sosai ma kuwa.
Kana sona da yawa, ban san abin da ya sa ba.
Kin san kullum gaya miki nake na matsa na matsa na matsa na matsa a bani dama in turo iyayena ai abin nan kawai a wuce gurin nan.
Kai ka san dama ina son ka, ko ba gaskiya ba? Ni dama tuntun na so ka turo, ka ce min a'a sai ka samu aikin nan. To ni ka san dama ni son da nake maka so ne na tsakani da Allah. Kuma ka san dama Umma da Abba suna son ka.
Na sani. Kin san shi kansa wannan aikin direban da na karɓa kawai na karɓa ne saboda ki. Kawai idan muka aure kawai mu ɗan dinga samun ɗan abin da za a dinga ɗan ci ana ragewa.
Allah.
Amma banda kimiyya za ma a ce in gama karatu na kuma in zo dinga aikin direba. Ni fa ban ƙi ba a ce aiki na samu zan dinga samun irin miliyan 30 a wata kawai ina kashe miki su.
Allah zai kawo lokacin.
Amin, To yanzu yaushe kike ganin ya kamata in wa iyayena magana su zo a yi magana guda ɗaya?
Kar ka damu. Ai kawai ka turo.
In ba kawai ba ɗin, amma ina ganin kamar ya kamata ki fara iyayenki magana ki ce yaushe suke da lokacin da zan turo iyayen naku.
Haka ne, zan faɗa musu. Kar ka damu. Ai ita Umma ka san bata da matsala, Abba ma haka.
Allah.
Duk wannan mai sauƙi ne.
Kuma kima baki da matsala.
Ba ina son ka ba, ai su ma suna son ka.
Allah.
Wallahi.
To alhamdulillah.
In na koma kawai zan samu Umma, za mu tattauna da ita akan magana. Sai in kira ka a waya sai in maka bayani ko me ka gani.
An jima kaɗan zan miki wa an jiya abin yake.
Sai in yi maka bayani. Na ma manta akwai wani abin daɗi da na ajiye maka. Bari in je in kawo maka.
Allah. Wai wai kice da na sani na to da cinga.
Saboda kai ma na dafa shi.
To shikenan ina jiran ki.
Bari in kawo maka.
Sauri.
Malama Zainab, ai sai ki zauna ko?
A'a, ni dama yanzu abin da na zo na gaya maka cewa ni na riga da na tsai da miji. Saboda haka ka yi haƙuri. Ka gane?
Kin tsaye da miji? Dama Zainab, akwai wani wanda yake bare a waje wanda har ya fi ni muhimmanci bayan muna dangi ɗaya?
A'a, na san cewa mu ƴan uwa ne, amma ba za ka fahimci abin da nake nufi ba. Ka san shi so ba daga nan yake ba ko? Haka Allah ya ɗaura min san shi, don haka ka yi haƙuri. Ba zan iya zama ba.
Ni ne fa, Zainab.
Na sani. Na kaga tafiya ta. Sai an jima.
Anya ko idan na bar Bashir a raye ba zai taɓa bani matsala ba.
Wanda kawai aika shi inda mijina ya tafi. Shi kenan in ci dukiya ta hankali na kwance. Yanzu kake tafe?
Akwai matsala fa.
Matsala kamar ya?
Duk inda ya kamata a ce na je na jefar da gawan nan, to idan mutane na kai.
To.
Shi isa kawai ni a iya tunanina shawarar ki za mu ɗauka. Kawai mu bari idan dare ya yi, sawu ya ɗauke, mu je kan hanya can inda babu wanda zai gamu, kawai mu jefar da gawar.
Yawwa, to kaga ka ai yafi.
Na gaji.
Na san ka je ka zauna ga lemo nan ka ɗan sha.
Allah. Kin gaba kin san cewa maƙogwaro na gaba ɗaya a bushe ki.
Ai na ga yanayin ka jiga ta ne ka wahala, ka zauna ka Sha lemo.
Da kyau. Ce nan jaka kuɗin ce.
Ah, jaka kuɗi ce.
Kai. Ki sa ƙoƙari ki sa ki cire ne. Woohoo! Kuɗi! Bye bye. Allahu akbar. Wanne ma ya kamata in sha ne daga ciki. Kai. Na yi kuɗi. Kuɗi!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhamdulillah.